A baya dai ranar na kasancewa ne 29 ga watan Mayun kowace shekara, kafin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana ranar 12 ga watan Yuni ta kasance ranar dimokuraɗiyya domin murnar zagayowar ranar zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993.
Accordingly, on behalf of the federal government, I tender the nation's apology to the family of late MKO Abiola.
Zaben wanda jama'a ke kallon sa a matsayin mafi sahihancin zaɓe, wanda Moshood Kashimawo Abiola ya wakilci jam'iyyar SDP, inda ya samu nasarar wanda ake zaton ya lashe zaɓen a wancan lokacin. Ko da yake an ƙi sanar da sakamakon zaɓen a lokacin saboda soke zaɓen da gwamnatin mulkin soja a ƙarƙashin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta yi. Amma duk da hakan, wasu 'yan ƙasar na bayyana ranar a matsayin ranar da ta fara tabbatar da mulkin demokuraɗiyya. Dr. Ibrahim Babusha Tambaya masani kimiyyar siyasa ne da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto.
Demokradiyyar Najeriya, alhamdulillah, daga 1999 zuwa yau, duk da dai ita demokradiyyar tana tahiya hawainiya, ana ganin wasu sabbin tsare-tsare da canji a yadda ake tafiyar da ita, ta yadda za a iya nuni da cewa sannu-sannu demokradiyya tana kahuwa a Najeriya. Idan ka ɗauki harkar zaɓe kawai, wanda yake haraka ce a irin ƙasashenmu wanda aka ɗauke ta kamar kacokan ita ce demokradiyyar, za ka ga da cewa in ka dubi irin ƙalubalen da aka ta samu shekarun baya da ake gudanar da shi su zaɓuɓɓukan, za ka ga a kowane bagire aka zo na yin zaɓe, za ka ga an samu canje-canje, musamman daga 2015 zuwa yau. Idan ka dubi zaɓen da aka yi wannan shekara, za ka ga da cewa ya bambanta ainu.
Bikin ranar na bana dai na zuwa ne sa'ilin da sabuwar gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta cire tallafin man fetur, ɗaya daga cikin ɓangarorin da wasu ke ganin 'yan ƙasa na shaɓar roman mulkin demokuraɗiyya. Sai dai a jawabinsa na ranar, shugaba Tinubu ya ce ya san matakin janye tallafin man fetur zai haddasa ƙarin wahala ga talaka, amma suna ɗaukar matakan samar da mafita.
I admit the decision will impose extra burden.
Na yarda cewa wannan shawarar nauyi ne akan talakawanmu. Ina jin zafin ku. Wannan wata shawara ce guda ɗaya da ya kamata mu ɗauka domin ceto ƙasarmu daga shiga ciki da kuma ƙwace albarkatunmu daga ƙangin wasu tsirarun marasa kishin ƙasa. A razane nake roƙonku, 'yan uwa, ku ƙara sadaukarwa kaɗan don ci gaban ƙasarmu. Amincewarku da imani da mu, ina tabbatar muku cewa sadaukarwarku ba za ta zama a banza ba. Gwamnatin da nake jagoranta za ta biya ku ta hanyar zuba jari mai yawa a cikin kayayyakin sufuri, ilimi, samar da wutar lantarki na yau da kullum, kiwon lafiya da sauran kayan amfanin jama'a da za su inganta rayuwar jama'a.
Healthcare and other public utilities that will improve the quality of lives.
Yayin da ake ci gaba da bikin ranar ta bana, abin tambayar a nan shine ko 'yan ƙasa sun shaɓi roman mulkin demokuraɗiyya ya zuwa yanzu?
Sunana Anas Dan Nayaba. Har yanzu da saura, har yanzu mata masu juna biyu an kaje haihuwa ana mutuwa. Ina ci gaba yake? Ci gaba waɗanda ake cewa ya za a yi inganta ƙasar, mi ƙasar ke yi wanda za ta yi wanda za ta ɗauka a kai ƙasa a ci gaba? Babu.
Ana ku ganin har yanzu da sauran rina a kaba?
Da saura mana.
To me za a yi kila a samar da ci gaba mai ɗorewa?
Dole a tashi tsaye a zaɓi shugabanni waɗanda ke kishin ƙasa, waɗanda ke kallon a ƙasar take ya za a yi su sa mata tubali ta ginu.
Sa'ilin da Najeriya ke ci gaba da samun nasara a tafiyar da demokuraɗiyya, ƙasar har ila yau na fuskantar ƙalubale wajen samar da ilimi, lafiya, tsaro da mayaƙi da talauci, abinda masana kimiyyar siyasa ke cewa kusan su ne jagaba wajen sharɓar roman mulkin demokuraɗiyya. Aminu Alhussein Amanawa, Taskar Bijim, daga Sokoto a Najeriya.